بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 25 ga watan 4, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratu Yunusa aya tana Yusufa. Muna nan a cikin Suratu Yusufa aya ta 13. Kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta, menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
To jiya mun kwana ayar da take arsilhu ma'ana gadan ko yarta'i wa yal'ab, har aka yi bayanin yadda ake faɗa a ɗangaya da yadda ake faɗa a karatun wato Hafsu. Wannan yake yarta, wannan kuma yake yarta, sannan wa yal'ab. Suka ce wa inna lahu lahafizuna. To bayan sun roƙi wannan baban nasu, sun ɗauka masa alƙawari, in aka ce ga su suna da yawa, wato kuma sannan a ce ba za su kiyaye su, lalle za su kiyaye shi. Qala, sai babansu Annabi Yaqub alaihi salam ya ce, la yahzununi, lalle abun nan yana bakanta mini rai, ko la yuhzinuni, ko lalle abin nan zai bakanta min rai, zai sa min bakin ciki, zan shiga cikin damuwa na bakin ciki, an ta zahabu bihi, a ce kun tafi kiwon nan tare da shi, hankali na ba zai kwanta ba in aka ce kun tafi da shi. Kuma daɗin daɗawa, wa akhafu an ya'kula dhi'bu, ina jin tsoron kada kura ko da abinan kirkeci na daji ya cinye shi, ko karen daji ko kuma kura, duk wanda ka fassara shi yayi. Wa antum anhu ghafiluna, alhali kuna can kun shagala wajen ayyukanku na kiwo da kuke yi. Sai ya ce,
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, sai suka ce ma babansu Annabi Yakubu alaihi salam, la in akala dhi'bu, lalle har aka ce kura ta cinye shi, wa nahnu usbatun, ga mu jama'a muna da yawa kuma ga ƙarfi ƙarfafan mutane. A ce kuma na zo a ce ne mun je kuma, wato mun je kura ta cinye shi muna kallo, ko kuma kula da shi ba ta cinye. Inna lalle mu idan a lokacin laminal khasirin, mun zama daga illa idan la khasirun, la khasirun, lalle mun zama daga cikin masu hasara. Kaga dai a ce hasara ta tabbata, mun zama mutane marasa kula kenan ta ɗauko, mun zama mutane rauna na yau da muke nan, har aka ce kura ta cinye mu ɗan uwansa, mu bar ɗan uwan mu kura ta cinye shi. Kai gaskiya mun zama daga cikin masu hasara, wato tabi'u waɗanda ba su da kula akan al'amari. Sai ya ce,
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Dattijo dai bayan ya gaya musu haka sai ya ce musu, to shikenan, ku tafi da shi. Yaro dai ya mutu a hannun babansa, ƴan uwa sun kama hannu sun tafi da shi. To sai suka ce menene? Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da wannan yaro zuwa kiwo da suka saba tafiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan abin da ya faru. Wa ajaba, sai suka taru akan nufin su, suka yi ittifaqi.
An ya ji aluhu a kan su sanya shi, su jefa shi fi ga ya batil jubbi, a cikin wannan rijiya da fatake suke zuwa in sun gaji suke ɗiban ruwa. Suka yi daidaita mitin ɗinsu, suka yi ittifaki cewa lallai a jefa shi, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya bada wato shawara: kar ku kashe shi, kar ku kore shi wajen ƙasa, a dai jefa shi a cikin rijiya wadda take mai zurfi, waɗanda ba ta da mai duhu kawai ba ruwa, shine ga ya batil jubbi ko kuma ga ya batil jubbi, wato zurfin da bai kai ba amma tana da ruwa ana amfani da ita. Don haka suka jefa shi a cikin wannan ga ya batil jubbi. Sai aka ce ya taqiduhu wa auhayna ilaihi. Allah ya ce jefa shi ke da wuya, wa auhayna ilaihi, a cikin rijiyar mu kuma sai muka yi wahayi zuwa gare shi, muka turo masa mala'ika daga Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin rijiya. Bayan sun jefa shi sun kammala, domin da suka jefa shi ai ba nisa suka yi ba, don haka suna nan a area, suna kusa, suna kallon abin da yake faruwa. Don haka mun ko auhayna ilaihi, sai muka masa wahayi, muka turo masa mala'ika, muka ce kai ya Yusufu karka damu, latunabbi annahum bi amrihim hada, kai haƙuri, nan gaba kaɗan za ka ba su labarin wannan al'amarin nasu da suka yi, suka jefa ka a cikin rijiya, sai ka ba su wannan labari. Ka ji abin da Allah ya faɗa masa. Kun ga anan akwai albishir cewa dai ba zai halaka a cikin wannan rijiyar ba, kuma lalle akwai albishir, akwai abin da zai faru masa tun yana cikin rijiyar, yana ɗan ƙaramin yaro. Yan uwa musulmi, kun ga Hausawa suna ce wata hasada ga mai rabo, ai suka ce taki a irin ta kenan ai. Don haka mala'ika ya zo ya faɗa masa ga sako daga Allah, ya ce kar ka damu, ba abin da zai same ka a cikin rijiyar nan, kuma la tunabbi amrahum bi amri hada, lokacin da za ka ba su wannan labari, wa hum la yashkuruna, a lokacin ba za su gane kai ba. Kuma haka aka yi, ba za su gane sam sam cewa kai ne ba. Sai ya ce
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Waja'u, ana nan dai yaro dai sun jefa shi a cikin rijiya, sun dawo. Suka dawo ga tumakinsu kuma babu yaro. Waja'u abahum, sai suka dawo wa babansu. A wani lokaci Allah ya ce isha'an, lokacin cin abincin dare. Al'asha'u lokacin cin abincin dare. Shine abincin dare, akwai na safe, akwai na rana, akwai na dare. To lokacin cin abincin dare kun ga bayan faɗuwar rana shine aka mai da shi salatul isha'i, ko in ji Qur'ani, ai sallar lokacin cin abinci. Ko a ƙauye ne za a ga da an gama cin abinci sai a kira sallah, ai sallah. Wani ɓangaren kuma sai sun yi sallar su sannan su zo su ci abincin su na isha'i. Don haka waja'u abahu, sai suka zo wa babansu isha'an, lokacin cin abincin dare. Ai a wannan lokaci suka dawo. Wani hali suka zo? Ya bukuwun, suna masu kuka. Kun dawo, mun dawo, kowa sai suka fashe da kuka, kowa sai kuka. Dukan su inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku duba fa ƙarya suke. Amma ku duba yadda suka fashe da kuka a gaban uban, inji Allah. Ya bukun, haɗin su kenan, ya bukun filin mudaru marfu bi subutin nuni لأنه من الأفعال الخمسة، والواو ضمير في محل رفع فاعل، والجملة في محل نصب حال. A halin su da suka zo suna masu kuka, suka zo uban suka fashe masa da kuka. Sai ya ce
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Ƙalu, sai suka ce da suka gama kukansu, ya abana, ya babanmu, wato kamar su ce abin da ka faɗan nan ko ya auku, kuma ƙarya suke. Inna lalle mu zahabna wata rakana Yusufa ko nastabiqu, zahabna nastabiqu, mun tafi muna wasan tsere, wanda ya riga tserewa kaza, wanda irin wannan wasan muka je muna kai baba. Wata rakana Yusufa, sai muka bar Yusufu inda mata'ina, a wajen kayayyakin mu, muka ce Yusufu kai ka jira mana kayayyakin. Bayan mun bar shi mun je muna ta tseren nan, fa akala zi'ibu, Sai kuran nan da kai kukan kar ta cinye shi ta zo ta cinye shi. Jama'a kun yi. Eh, bare kuwa. Eh, kaga dai wato sai shi akwai shiri a ciki. Tun da baban ya ce yana tsoron kuka ta cin kura ta cinye shi, to a gaya masa abin da yake tsoron nan ko ya auku. Kaga an samu ƙofar da za su shigar da wannan magana. Don haka fa akala hubbi wa ma ni kuma an ta bi mu'minin lana, amma mun san kai ba mai yarda da magana mu ba ne. Walau kunna sadiqin, ko da ba gaskiya muka gaya maka. To jawabin lau balle ma ba gaskiya ba ne. Kaga lau ka kiyaye lau. In dai jawabin sa ta fito ƙarya kuke yi. Eh? Kaga sai suka amfani da lau. Lau ko kai mahazubin sunan da abin ɗinta, wato kabar ɗinta sai ta fito. Jawabin ɗinta sai ya fito. Walau kunna, ko da ma mun kasance sadiki na masu gaskiya ne. Yo, jawabu lau balle ma ba masu gaskiya ba. Kaga nan akwai tsoron asiri in an luka. Ya kuwa musulmi, walau kunna sadiqin, waja'u.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
وجاءوا على
والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi, ba a ce abahu din ba, ai akwai shi a baya. Ai waja'u abahu, sun zo wa uban nasu ala qamisihi bidamin kadibin, akan rigarsa, alhali akan rigarsa akwai jinin ƙarya. Malamai suka ce tunkiya ɗaya suka kasiyarsa suka shashafa jini, ko suka ce a'a kaza suka yi, suka samu jini suka shashafa. Allah dai ya ce sun zo wa ubansu alhali akan rigar Yusufu bidamin kadibin, da jini na ƙarya. Shiri ne, wani abu suka yanka suka saba rigar jini duku duku, wai sun zo da shaidan cewa kura ta cinye shi. Suka ce ala, sai uban nasu Annabi Yakubu alaihi salamu ya ce bal, kaga tsoho ya karyata su. Da suka ce walau kunna sadiqina ko, ya ce musu bal, ƙarya kuke yi, ba wani kura da ta cinye Yusufu. Sawwadat lakum anfusukum amra, ranku ne ya raya muku wannan mummunan al'amari. Yaya kuka yi da Yusuf? Ku dai faɗa min gaskiyar yaya kuka yi da shi, amma batun kura ta cinye bal, wannan magana ƙarya kuke. Yace fa sabrun jamil, fa sabrun khabarun limubtada'in mahzufin taqdiruhu fa sabari, fa sabari, haƙuri na akan wannan sabarun jamilun, haƙuri mai kyau. Ni na koma zuwa ga Allah, ko ma yaya suka yi wa Yusufu, wallahu musta'an, Allah shi ake neman taimakonsa alama tasifun, akan abin da kuke siffantawa na karerayin ku, na shirin ku da kuka yi. Don haka na koma ga Allah, na nemi taimakon Allah kuma zai taimake ni. Yace
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Na.
قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waja'ar sayyaratun, can sai ga fatake sun zo wanda suka saba bin wannan hanyar wajen zuwa harkan kasuwanci su da raƙuman. Sayyaratu fa arsalu waridahum, kamar yadda suka saba sai suka aika mai gangarawa rijiyar nan ya ɗeba musu ruwa, su suna gefe. Suka ce to wannan da yake ɗeba musu ruwa shine waridahum, ya ka ɗebo mana ruwa kamar yadda aka saba. Fa adala dalwahu, ai fa adakala dalwahu, daga zuwansa sai ya shigar da gugarsa cikin wannan rijiya kamar yadda ya saba ya ɗebo ruwa. Sai ya ce da ya je ya jefa guga, sai ya ji gugan nan ta saba wa nauyin nan da aka saba ɗibar ruwa. Ta ɗebo ruwa, da ta ɗebo ruwa Yusuf ya ga guga za ta yi sama, sai ya makale igiyar guga. Mai ja ya yi ta ja yana nishi yana ke kai da kirin kware kwa ya ta saba yadda ya saba, wannan guga ta yi nauyi. Tana isowa bakin rijiya Yace ya bushura ko ya bushureya ko ya bushura hada gula, ya farin ciki na, ai wannan yaro na tsinta. Wato ma'anar na tsinci yaro a cikin wannan rijiya. Mutanensa kuma sai suka taso. An ce Abdul Malik shine shugaban tawagar tafiya. Kaka tambaye ni aya malam Abu, na ga ka zuwa mun ido. Malamai da suka faɗa mana Abdul Malik shine shugaban suka tawaga. Suka taso suka kewaye rijiya, suka kama hannun yaro, suka ce suka aje a gefe. Suka ce to yanzu dai sun samu bawa. Tun dama lokacin bayi ne za a ɗaura wa mutum ankwa ko kuma sarƙa a kai shi kasuwa, ga kasuwan dabbobi ga ta mutane, ga cikin dabbobi ga cikin mutane. Yadda ake ɗaura dabba haka za a ɗaura mutum a kasuwa. Masu son bayi su shigo kasuwar, ina mai wannan bawa? Ya ce ga shi, nawa kuɗin? Jama'a kun ji yadda Annabi Yusuf ya dawo. Don haka wa asarruhu bida'atan, sai suka kama shi a hannun bida'atan, kayan sayarwa. Inda sun saro kaya, yanzu sun daɗa samun kayan sayarwa na mutum. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wallahu menene? Wallahu alimun, Allah kuma masani ne bima yaf'aluna, ya'maluna, da abin da suke aikatawa. Su ɗan uwan Yusuf nan. Allah na biye da su abin da suke. Aka fito da yaro kuma suka ce yaron nan sai dai a saya, dama suna kusa. Ai wannan bawan su ne da ya guje musu, dama zuwan su nan shi suke nema. Kuma su suka zo suka sayarwa waɗannan fatake, suka ce a ta wannan bawan su ne, sun suke nema kwana da kwanaki, ashe yana nan a cikin rijiya. To sai Allah yake:
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sayar da shi da kansu, bi tamanin, da ƴan wasu kuɗi, bakasin, tauyayyu, ba masu yawa ba. Fasararsa da rahima ma'adudati, ɗan dirhamai ɗan kaɗan. Daga tayin farko kawai, mummunan tayi kuma suka ce ku kawo kuɗi. Wa kanu, dama sun kasance, fihi, a game da Annabi Yusuf, min zahidina, suna daga cikin masu gudu su samu su rabu da shi kawai. Wasu maluma suka ce a'a, wa kanu fihi min zahidina, su fatakin sun kasance game da Yusufu min zahidina, wato suna fargabansa, suna masu gudunsa. Allah Allah su je su kai shi su rabu da shi su ma su fatakin. To ko ne dai ma ya auku ya ce:
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Na'am.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kenan waɗannan fatake da suka sayi wannan Yusufu a matsayin bawa a hannun waɗannan bawa. Shi kenan suka saye shi, suka wuce da shi Misira, suka je birnin Misira, aka kai shi kasuwan bayi, aka ɗaure shi. Yusufu Balarabe ba baƙin fata ba ne, domin lokacin Misira dama da baƙaƙen fatan da waye duka a ɗaure a kasuwa, sai wanda kake so. Mai son ƙatti mada kaka ne zai fi ba baki ya kai gidansa kawai. Ya kwana ana aiki ne, ana aikin goga, Balarabe ba zai iya ba. To shi kenan shi wannan sarki na Misira, amma ba babban sarkin ba, ƙaramin sarki, daga shi sai babba. To shi ya shigo da matarsa akan irin amalanke wanda aka saba na mulki na da, da amalanke suke tafiya, doki na ja. Wannan ma dai kar ka tambaye ni aya. Yawwa. Shi kenan suka zo suka samu Yusuf a ɗaure a cikin. Suka zo suka yi ciniki, ciniki ya kaya tsakaninsa da fatake waɗanda suka sayi Yusufu a hannun ƴan uwansa. Ciniki ya kawa. To wannan da ya saye shi, shi sarkin Misira, wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi, wannan da ya saye shi a cikin birnin Misira, wannan sarki sai ya ce wa matarsa, limra'atihi ko, akrimi masawahu, Wannan yaro ki girmama matsayinsa, ki girmama mazauninsa, ki kula da shi, kar ya ji yunwa, kar ya sha wahala, ki riƙe shi. Asa an yanfa'ana, kusa yake amfane mu, muna ƙauna wannan zai amfane mu a yanda ba mu da ɗa, mun samu ɗa, au ko kuwa nattakhidahu waladan, mu riƙe shi a matsayin ɗa tunda ba mu da ɗa. Shi kenan mata ko ta kama wannan yaro ta bi umarnin mijinta Azizu sarki, don haka ta masa abin da duk ya kamata take masa. Eh, an yanfa an tafi walada wa kazalika, kamar yadda kaga wannan mataki ɗaya bayan ɗaya. Ku dubi yadda aka karɓo shi a hannun ubansa, ku dubi yadda aka jefa shi a rijiya, ku dubi yadda aka sayar fatake shi, ku dubi yadda aka ɗaure shi a cikin kasuwar bayi, aka zo aka saye shi daga cikin Misira. Wannan hanyar muka bi mataki bayan mataki, makanna li Yusuf fil ardi, muka ba Yusuf ƙarfi, muka ba Yusuf mulki a bayan wannan ƙasar ta Misira. Jama'a, kun ji yadda Allah ya ba shi. An sha wahala ko ba sha ba? Mataki bayan mataki, sai ka tausaya masa. Makanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadithi. Kuma Yusufu lalle mun sanar da shi fassarar mafarki. Ka ji wanda Allah ya masa. In dai kai mafarki ka zo ka ce Yusufu yaya aka yi, zai ce maka kaza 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 ne. Kuma ka sa ido, kaza shine zai auku. Ku ji baiwar da Allah ya bashi. Wa li'allimahu min ta'wilil ahadith, wallahu Allah ghalibun, shine mai rinjaye ala amrihi, akan al'amarinsa. In ba don Allah ne mai rinjaye akan bayinsa ba, yaya za a yi Yusuf ya samu rinjaye kan wannan abokan gaban nasu, makiyansa, wanda ya jefa ka a rijiya akan cewa dai ka mutu? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ya ba shi rinjaye akan waɗanda su ɗan uwansa ɗin nan, ya ba shi rinjaye a kan waɗanda suka siye shi fatake suka sai da shi a Misira, su ma sai da suka dawo suna kwanta masa. Ya samu rinjaye a kan sarki wanda ya siye shi, ya samu rinjaye a kan matar sarki. Ka Yusufu dai tauraruwarsa sai Allah ya ɗaga ta sama daga gidan bautan, daga gidan bautan. Kuma Allah ya tsare shi, bai yi bauta na saran ice ba, bai yi bauta na menene ba, a'a, shi sai dai a masa wanka a gyara shi dan gidan sarki, sai dai a bashi kula da mutane kawai. Malama suka ce abin da aka fara bashi a cikin gidan nan shine mai kula da mutanen kurkuku gaba ɗaya. Da ya samu ana gallaza musu dan kurkuku da Yusuf, kar ka tambaye ni aya mala wani na ka zuwa mutu. Yawwa, don haka ɗan kurkuku da sai a baka kuzu guda ɗaya, waina guda ɗaya da ƴar miya, za ka koshi ne ko taɓawa ne za ka yi? To da Yusuf ya zo, rabon farko da aka bashi abincin kurkuku yana hannunsa, kula da ɗan kurkuku yana hannunsa. Kowane ɗan kurkuku sai ya ga an cika masa filet, ya ci har ya rage, ga ruwa a gefe. Ɗan kurkuku suka fara ci. Malama ya lura, barka tambaye ni aya fa. Ya na ga yayi haka kamar aya nake ta. Shikenan suka ga abinci dai ya canza. Da suka ga abinci ya canza, suka cika gidan nan akwai labari. Domin da bayan an azabta da su sun yi aiki sun dawo, dan sai a baka waina ɗaya da ƴar miya a gefe, ruwa sai a baka ɗan kofi don jika makogoro, sai gobe Allah ya kai mu. Amma ran da Yusuf ya karɓi wannan da aka bashi, kowa aka cika masa filet ɗin siye ya rage. Idan kifi aka yi a sa kifi, in nama aka yi a sa nama, ga ruwa a gefe. To tun daga nan ɗan kurkukun nan suka ce kai, akwai abin da yake faruwa a gidan nan, bai don wannan canji haka kawai ba a banza ba. To kaga tun daga nan aka fara, ɗan kurkuku suka fara yin labarin Annabi Yusuf alaihi salam. To don haka dai Annabi Yusufu, Allah yake hannan muka bi ɗaya bayan ɗaya muka bashi mulki a cikin garin Misra, tauraruwan su ta ɗaga. La makkanna li Yusuf fil ardi wal annahu min tali wallahu ghalibun ala amrihi. Lalle Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa. Ku dubi yadda Allah ya rinjayar da Annabi Yusuf akan wannan abubuwa gaba ɗaya. Wallahu Allah ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Sai dai mafi yawan mutane ba su san Allah shine marinjayi ba. In ba su sani ba, a ce duniya ta taru, jama'a, ba rage komi ba, mutum da aljan da mala'iku da mutane, har da bishiyoyi, har da ƙasa, har da sama, in sun keɓe gefe ɗaya, Allah na gefe ɗaya, Allah shi ke rinjaye da dukkan da abin da ke cikin ta. Don haka wallahu galibun ala amrihi, ba a yi waɗanda za su rinjayi Allah ba cikin al'amari.
Allah ka ba ƙara ba mu rinjaye. Sai ya ce
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce walamma balaga ashuddahu. Yusuf dai yana nan a cikin gidan sarki yana kai komo. Lokacin da balaga ashuddahu ya kai ƙarfinsa. Jama'a kun ji, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma balaga ashuddahu ya ce atainahu, daga nan sai muka ba shi hukuman, hukunci, wa ilman, ai wa nubuwatan, da annabta. Muka ba shi zai zartar da hukunci, sannan muka ba shi annabta tun a cikin wannan gidan sarki. Jama'a kun ji. Eh, daga nan har ya tafi kurkukunsa yana annabin Allah, yana samun sako daga Allah. In an zo an tambaya, in ya faɗi magana haka take, kuma take za ta tabbata kamar yadda Allah ya ɗaura Yusuf gindi. Jama'a kun ji abin da ya faru ga Yusuf. Sai ya ce wa kazalika, kamar yadda muka yi wa Annabi Yusuf. Jama'a kun ji wahalar da ya sha. Jama'a kun ji ƙarshen Annabi Yusuf. Yadda muka masa nan najzil muhsinina, haka muke kyautatawa al-muhsinina, masu kyautata aiki domin Allah. Yan ba mu yi aiki domin Allah, mu yi wa Allah, jama'a za mu samu aljanna. Ba ita ce ake nema lahiran ba, za a same ta, alƙawari ne na Allah. Jama'a zai kuɓutar da mu daga masifin duniya da na lahira. Don haka, haka muke yi wa duk waɗanda suke yin abubuwa domin Allah, in ji Allah. Sai ya ce
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
To ana nan Yusufu, Allah fa ya faɗa da kansa ya ce balaga ashuddahu, lokacin ƙarfinsa ya cika inji Allah. Wa rawadat allati huwa fi baitiha, wannan wacce shi Yusuf yake gidanta, yake ɗakinta, take renonsa, rannan sai ta shigo mishi, ta ce shi kuma yana kare kansa, shi ne an ɗin nan. Ta ce Yusuf zo, Yusuf ya zo. Sai da ta kai shi ɗakin ƙarshe. Malamai sun ce ƙofofi daban-daban guda bakwai. Aka buɗe ta farko, aka buɗe ta biyu, aka buɗe ta uku, aka buɗe ta huɗu, aka buɗe ta biyar, aka buɗe ta shida, aka je aka buɗe ta bakwai, inda take kwanciya da sarki. Yana shiga sai ta ce to ko ya sadu da ita ya yi zina da ita, ko kuma ya ga abin da zai same shi a gidan nan. Wa ghallaqatil abwab, sai ta kulle kofofin nan, jam'u babin kenan. Wa ghallaqatil abwab, sai ta kulle kofofin gaba ɗaya. Yusufu na gaba ce ta ce mu je, duk ƙofan da suka wuce sai ta kulle, kuma ta cire kiɗi. Har da haka da haka har ta kulle ƙofofi, aka je ƙofar ɗakin ƙarshe. Wa qalat, sai ta ce masa to hai talaka, ma'ana sai gare ka. Ita ta shirya lalle sai ta yi zina da shi, yanzu ya rage nasa. Qala, sai ya buɗe baki a gabanta ya ce ma'azan lahi. Maimakon ma ya ce a'udhu billahi saboda firgita, sai ya ce ma'azan lahi. Sai ya yi amfani da maf'ulun mutlaqun din a madadin fi'ili. Maimakon ya ce a'udhu billahi ma'azallah, ina neman tsari, tsari na gaske, sai kawai ya ce tsari na gaske daga Allah. Jama'a kun ga ya kamata ya ce ina neman tsari daga Allah, ma'azallahi, tsarin Allah. Kawai sai ce ma'azallahi, tsarin Allah. Sai kware da gaske. Ai abun ne, ai maqulun mutlaqun ne mu'akkadun li fi'lihi, na ba an fi'lihi. Kaji yadda Yusuf ya samu kansa, daga shi sai shi sai ita sai Allah. Kaga wannan sai abin da tsoron Allah yi, sai abin da kariyar Allah yi, kamar yadda Allah zai faɗa nan gaba. Sai ma'azallah innahu, yadda sha'anin yake, in ba ki sani ba mai gidana ki sani, don mai gidansa ce. Rabbi a ne a sana masa waya. Ubangidan nan nawa ya kyautata mini mazaunina.
Ya riƙe ni da duk abin da ake yi wa ɗa mai gidan nan, mai gidana haka yake mini, ya ke mai gida ta shugaba ta. Dubi yadda ake mini a gidan nan, a ce kuma na yi zina da matarsa. Kai, ina neman Allah ya min tsari daga wannan. Eh, inna rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalimuna. Tace masa ai azzalimai masu zalunta masu gidajensu ba sa samun nasara duniya da lahira. Yace
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Kazalika
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce walaƙadi lallai haƙiƙatan haƙiƙata, Allah ya tabbatar da wannan, hammadi ta yi nufin ta afka masa. Wa hamma biha, to fasara biyu ce ɗan uwa musulmi, sai ku biyo mu. Wa hamma biha, maluwan farko suka ce sai ya kai mata naushi. Fasara na biyu, wa hamma biha, shi ma ya nufi da ita, domin saboda laula da ta zo a gaba, laula an ra'a burhana rabbi, ba don ya ga hujjojin ubangijinsa ba. Jawabu laula ne da ya kamata shine jawabu laula. Don ka maluwan farko suka ce ai hammad bihi nasa, hammad biha naushi ya kai masa, duk abin da za a yi a yi. Wasu ba suka ce ai shi ma tarin jaye shi yayi niyya ya afka mata. Laula an ra'a burhana rabbi, ba don ya ga dalilan ubangijinsa ba, ba don ya ga dalilan ubangijinsa ba, Allah ya kare shi. To wanda suka ce haka sai suka ce dalilan da ya gani ya yi niyya ya afka mata, sai ya ga babansa Annabi Yakubu a tsaye a gabansa. Kaga dai ko yaya kake dole ka dakata, ba za ka dakata ba. Kar ku tambaye ni aya, abin da aka ba muka sha ne muke ba ku kuke sha yau. Eh, ƙwarai da gaske. A sai mu bari komai ku ji. Yawa. Eh, suka je ya yi niyya sai ga Annabi Yakubu a tsaye a gabansa da gemunsa. Kaga harka ne kan an samu kariyar Allah in ba hakan ne ko ai dole ne a fata wannan abu na azami. Ko suka ce a'a, sai sun ya ga mala'ikan nan da ya zo masa a wancan cikin rijiya, sai ga shi a sake zuwa nan ma dai harkar dai dole da zuwa. Wasu suka ce a'a, da ta yi nufin za ta afka masa sai ya naɗe hannu sa kawai ya kai mata naushi, shine Muhammad biha. To kaga nan laula ko ba a samu a masa shimfiɗa yadda ya kamata ba. Don haka wa laula an ra'a burhana rabbi, ba don ya ga hujjojin ubangijinsa ba, da Allah ya auka da shi cikin wannan abu. Yace kazalika, kamar yadda kuka ga daga shi sai Allah sai ita. Jama'a su nawa? Su uku. Su uku. Shi ɗaya ba a ganin sa ne. Eh, shi ba za ka gani ba, amma duk a inda kika ku biyu ne, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin sadisuhum wala adna min zalika. Ko ku biyu ne shi na ukun ku. Su uku ne ai, amma wanda suke ganin juna su biyu ne. Don haka su uku ne sun ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to kamar yadda kuka ga muka kuɓutar da Annabi Yusufu, muka kare shi daga fadawa wannan mummunan aiki, li nasrifa anhu su'a wal fahsha, mun yi haka ne don mu tunkuɗe masa wannan mummunan aiki da alfasha, aiki mara kyau. Allah haka ya kare Annabi Yusufu, wannan al'amari Allah ya kare shi. Innahu, domin dalilin da yasa Allah ya kare shi, ya ce min ibadina al-mukhlasina. Yusuf kowane lungu ya shiga za mu kare shi, domin yana daga cikin bayinmu wanda ni na masa fikiri ne. Ai shi annabin Allah ne a lokacin. Shi su kuma annabawan Allah, Allah bai bari su, bai bari su fada cikin wannan aiki. Domin ya ce wa innahum la minal mustafaina al akhyari. In kun ga annabi, Allah ya ce na masa fikiri ne. Farkon har ƙarshen sa ba zai fada wannan abun ba. Mun tace shi, mun tabbatar da shi, ko mun karkace shi. Yace innahu min ibadina al-mukhlasina. Ai yana daga cikin bayinmu wanda muka tsarkake shi, muka masa fikiri ne, ba zai fada wannan abun ba.
Sai ya ce
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To kar ku manta wa ghallaqatil abwab. Hasashen malaman yanzu zai taso. Yanzu zai taso. Tabbas zai ta kulle kofofin nan. Wasta baqal baba, daga nan Yusufu sai yayi gaba bayan wannan maganganu da yayi gabanta. Yace gudu ne kawai zai buɗe shi, kuma ƙofofi suna kulle. Yanzu a gudun nan wa kuke gani yana gaba ake bin sa a baya? Shi ne. Misalin hali kenan. Ba ita ce za ta yi gudu gaba shi ya bi baya ba, wannan ba gudu ba. Shi ne yanzu yana so ya tsere mata kawai bum sai ya kama ƙofa. Shi yake gudun mugun aiki. Don haka duk ƙofar da ya zo sai ta buɗe, sai Yusuf ya wuce. Duk ƙofar da ta zo makulli bai wajen sa aiki. Allah ya mu ne muka sa hannu ai. Eh ƙwarai, kazalik ai nasrifu anhu su'a wal fahsha. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Duk ƙofar da ya zo sai kai haka kawai.
Wannan lakani.
Ina irin wanda ake da zamanin nan yanzu? Ƙasashen Turai nan ko na ma ana yi yanzu. In ka zo ofis da ka zo so kai da kyamarar nan sai kai haka. Ba mutumin da ya taba ta da ta ji warin ka kawai sai ta buɗe. To wannan abun Allah ya yi wa Annabi Yusuf. Ko kuna gani ku kaɗai kuka iya? Allah ya hanyar da muka bi muka kare Annabi Yusuf muke gaya muku. Duk ƙofar da ya zo sai ta buɗe. Ko kuna gani ya tsaya har ya nemi ki sannan ya buɗe? Ai ina dole Allah ya sa hannu mala.
Allah ya sa hannu.
Allah ka daɗa kare mu. Allah ya ce wasta ba qalbaba, sai yayi suka yi tsere su biyun suka nufi ƙofa. Ƙofar farko Allah ya ce wa qaddar qamisahu, da ya zabura sai ku ta kama riyan ta gane zai gudun nan mata sai ta tafki rigarsa ta baya, riga sai ta kece, riga ta kece, ƙofa ta buɗe, Yusuf ya wuce. Aka je ta biyu Yusuf ya wuce, aka ce ta uku Yusuf ya wuce, ita ba tana jinsa. Aka ce ta huɗu Yusuf, har bakwai ɗin nan da malamai suka faɗa, ƙofar ƙarshe sai ta buɗe. Ashe shi mai gida kujerarsa tana farfajiyar ƙofa. Mijin nata shi sarki mariƙin Yusuf. Ba sai ga shi da shi da ita sun iso kan sarki. Ba a sai wata ƙara sai ta ce ranka ya daɗe, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ka yanke man menene hukuncin wanda ya yi nufin yayi zina da matarka. Jama'a kun yi tarko ƙofa wajen wannan mata ta kulle rigiman da in ba Allah ba wanda ya sai warware wannan rigima ɗan uwa musulmi. Yau kuna ga akwai, amma Allah ya kare ka kaka, Allah ka daɗa kare mu. Don haka daga zuwa fara ta ce menene hukuncin wanda ya yi niyyar zina da matarka, sai kana zaune a ƙofar gida. La ilaha illallah. Haka ta gamu da mazan da Allah suka naɗa kuwa. Eh ƙwarai da gaske. Allah ya bi diddigin wannan kes ɗaya bayan ɗaya sai da aka warware shi. Sai da ya dawo da magnet ɗinsa. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. To wanne wa ya kamata ya bata ansa? To sai ta yanke hukunci illa an yusjana, ko dai a je a sa shi a kurkuku, au azabun alim, ko kuma azabtar da shi a masa bulala a masa dukan tsiya. Ki tsaya mana mijin ya ba da ansar naki. Ita ta yi rawa in ji Hausawa, ita ta yi kiɗanta, ita ta yi rawanta. Shi dai miji yana kallon ikon Allah, abinda bai yi tsammani za a yi masa ba. Domin shi ma lokacin ya shiga tashin hankali ai in kun lura. To yanzu dai ga su a gaban mijin kuma ta masa tambaya ne yayi hukuncin wanda ya nufin yayi zina da matarka, sannan kai ko dai a sa shi a kurkuku ko kuma dai a je a masa duka. Sai ya ce
قال هي راودتني عن نفسي.
Allah sarki Yusuf.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Kuna ga idan Yusuf ya kawo Allah ya tsayar iri iri ya ce ya rinƙe da ni za a yi gani ai sai dai ya yi haƙuri Allah ya kunce shi kawai. Shi ne kare zai iya warware wannan matsala. Allah ya ce Ne ne qala hiya rawadani an Yusuf ya ce a'a, ranka ya daɗe, ita ta nemi in yi zina da ita, ne kuma ina gudu ina kare kaina. To don wannan magana miji zai yarda? Kaga ba zai yarda ba. Kafin miji ma da bai magana ba, kawai sai Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai shaida daga cikin iyalanta, danginta, sai shaida. Maluma suka ce jinjiri ne. Da inda aka samu jinjirin, kar ku tambaye ni aya. Matar ce ta zo gidan da yaron ta ƙarami sabon haihuwa. A'a, ma sun ce a gidan ta haife shi, ta zo ganin ta sai ta haife shi a gidan. Jama'a, kun ji rigima. Wannan yaro da ta haifa, uwar ita ko mai ta zo ne ta cewa wannan matan sarki ayyuka, kuma daga cikin danginta ne, kuma ita kaɗai ta san wannan rigimar. Ita kuwa ba ta isa ta faɗa ba. Yau in ta faɗa za ta bar gida, ko kuma a hallaka ta ma sarki bai sani ba, ta sa sojoji su hallaka ta. Don haka tana riƙe da jinjirinta. Jinjiri wa shahida shahidun, in ji malama, wani mai shaida daga cikin danginta sai ya shaida, suka ce wannan jinjiri ne. Magana ta farko, yana shan nono. Yace in kana qamisuhu qudda min qubuli, sarki a duba rigar Yusufu, idan an keke ta ta gaba, to fasadaka, ta yi gaskiya. Wa huwa min al-kadhibina. A wannan zance shi Yusuf ya zama daga cikin makaryata. Domin in kana gudu ka ba da ba, in an tarki riganka ina za ta fa, gaba ko baya? Amma in gaba da gaba za a yi gumurzu fa, wanda za ka gumurzu da shi ya ƙi ya tarki ƙwallon ka ta gaba, sannan za ta yaƙi. To wannan mai shaida sai ya ce a duba rigan Yusuf, ranka ya daɗe, in ta gaba ta yage, wannan matan tana da gaskiya, Yusuf ya zama maƙaryaci. Wa in kana ni
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
To fa Allah shi bai ambaci jinjiri ba, shi dai ya ce wa shahida shahidun min ahliha kawai, mai shaida daga cikin danginta sai ya shaida. Yan uwa musulmi, malamai suka ce wannan jinjiri shine na uku. Ai zamanin wane ne? Zamanin Maryam, Annabi Isa ya yi magana yana jinjiri, ko Annabi Yusuf zamaninsa wannan jinjiri ya ba da shaida. Sannan akwai waɗansu ashabul ukududi waɗanda suke tona rami, duk wanda ya imani a zo a jefa shi. Qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kaji su wa'annan wanda Allah ya ba da labarin su a suratul wannan wasu mazatil buruji. Don haka shi kenan wata mata aka kamo ta da ɗanyen goyonta, za a jefa ta, kanta mai goyon. Wai sai goyon ya ce, "Mama, ki bari a jefa mu, ai za mu koma aljanna." Shi kenan sai ta ba da kanta aka jefa ta. Wai jinjiri na uku kenan da ya yi magana. Shi ko Allah da ya tafi ba da labari a littafinsa mai ba da labari, jinjiri ɗaya kawai shine Annabi Isa, shi aka nuna ya yi magana. Waɗancan duk maluma suka kawo mana su, karku tambaye ni ayat uwa musulmi. Don haka wa shahida shahidu min haliha in kana qamisuhu qudda min quburin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. A duba kuma rigar, ranka ya daɗe, idan ta baya ta yage, to fa kadhabat, wannan mata ta yi ƙarya, wa huwa min as-sadiqin, Yusuf yana daga cikin masu gaskiya. Falamma ne
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'al azizu qamisahu, shine fa'ilin. Lokacin da sarki ya duba rigan Annabi Yusufu ya ga an kece ta ta baya, qudda min duburin ko, qala, sai ya ce innahu min kaydikunna, wannan shirin ku ne na mata, ke kika kulla wannan makirci, ke kika shirya wannan shiri. Jama'a, sarki kun ji abin da ya faɗa wa matarsa, innahu min kaydikunna, ya ce domin na sani inna kaida kunna azim, lalle kaidin ku mata kaidi ne babban kaidi, sai wanda Allah ya tsare.
Jama'a, kun ji maganar da sarki ya fara yi, dan uwa musulmi. Sai ya ce:
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Daga nan sarki ya ce, Yusufu, ya kai Yusuf, bayan ya gama watan magana ya ce, a aridi an haza, ka kau da kai daga wannan abun da ta shirya maka. Jama'a, Yusuf ya fara samun kuɓuta. A aridi an haza, sai kuwa wastaghfiri li zambiki, ki tafi ki nemi gafaran Allah ya gafarta miki laifi. Jama'a, yanzu sarki wa ya dora wa laifi? Ya kuɓutar da wa? Annabi Yusuf. Tun daga wannan, daga nan ne wannan case ya kare. Case wannan daga nan ya mutu, duk abin da ya gaba ba akan case ɗin wannan abun ba ne. Wastaghfiri li zambiki, ki je ki nemi gafarar ubangijin ki ya gafarta miki laifinki. Innahu menene? Eh? Innaki kunti min al-khati'ina, domin ke kika kasance daga cikin masu kuskure, ke kika shirya wannan abu. Sai ya ce:
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
To, ga ɗan masu jira dama ko? Ma'ana Hausawa suke ce musu suna so su ji kirin. Suna so su ji allura su shiga gari su mai da ita mi. To zaman da suke kenan dama. Eh, akwai su a Najeriya, akwai su a Niger, akwai su a Amurka, duk duniya akwai su. Akwai su a majalisar manzon Allah. Akwai su kuma a majalisar sarkin Misira nan da ake labari. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Mata na cikin garin Misira kaf, da masu manyan mukamai da ƙananan mukamai. Jama'a suka ce, kun ji abin kunya da ya faru kuwa? Imra'atul azizi, matar sarki, turawidu fataha, ta nemi ta yi zina da yaronta. Annabi kuma ma an ce shi kan ma baya so. Jama'a, dan ya shiga gari ko bai shiga ba? Amma fa ke ku lura, ya riga ya mutu tun daga nan. Ya mutu. Maganan ke fitinan cikin gidan sarki an kashe. Mai shaida ya ba da shaida, sarki ya yarda da shaida, ya kashe. Ya ce matarsa ta je ta nemi gafaran Allah. Dan uwa, kes ya mutu ana. To don haka yanzu matan gari kuma bayan kes ɗin nan ya mutu, yanzu sun gari ya shiga da magana kuma. Suka ce turawidu fataha an nafsi. Wanda ake ba su labari suka ce ai sun san zai yiwu. Qad shagafaha hubba. Ai son Yusufu ne ya riƙe, ya rufe ta. Har hankalinta ma ba da hukin da take ba, saboda tsaban son Annabi Yusuf, in ji matan gari. Kadi inna la naraha fi dalalin mubin. A mu dai muna ganin ta dai tana cikin bata bayyane, in ba abun kunya ba ka nemi yaronka. Jama'a, zance ya shiga gari. Yace:
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
فلما رأينه.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
An ce lokaci yayi, amma ku haƙuri mu fassara wannan ayar ko? Falamma sami'at bi makarihinna, lokacin da ita matar sarki ta ji makircin da matan gari suke kulla mata na cewa ta nemi ta yi zina da yaron gidanta da suke reno, bi makarihinna arsalat ilaihinna, ta ce to ta aika zuwa ga matan nan, ta ce tana taro a gidan sarki. Ita ce first lady, matar manyan 'yan sanda, matar manyan sojoji, matar manyan kwamishinoni, kaf matan nan wanda ta isa ta zo fada masu tsegumin nan an gayyato su. Arsalat ilayhinna. First lady tana neman su, akwai wanda ya isa ya ki mijinka na ƙarƙashin mijinta? Ai baka isa ba. Haka dai ta tara matan garin nan. Wa a'tadat lahunna muttaka'an, ta tara ta musu kujeru na zama.
Kowace ta zo ta zauna ta kwanta akan kujera. First lady ta kira su. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Kowace aka ba ta wuka, aka zo aka aje apple, aka aje mango, duk abin da za a yanka da wuka na jin daɗi na alfarma. Kowace, ba wukar kawai wukar banza ba, a'a, an ajiye abin da za a yanka ana dina. Kowace an ajiye mata tari a gabanta, sannan aka ba ta wuka. To za a fara ci, sai da su tabbata an fara yanka. Ashe ta kulle Yusuf a cikin wani ɗaki. Malamai sun ce ta masa kwalliya da tun yana yaro ba taɓa masa ba. Ƙarshe bayan ta gama kwalliya, to da dara ta ƙare masa kwalliya. Ka san dara ai a da ba ta bane ma, har yanzu ma dara wannan da kuka gani. Maluma suka ce dara ne hular nan. Kar ka tambaye ni aya ma. Eh? Wa qalat, sai ta ce, na shirya abun da nake so, ukhruj alaihinna, ina son ka bi ta kan matan nan ka wuce. Kamar ana kallon haka ko? An jera kujeru, ka san ba mai kallon baya ne. Ga kujeran manyan mata da aka zaɓa, manyan baƙi, ga kujeran first lady, ga layi a tsakaninsu da kujerun da aka gayyata. Sai ta ce ya fito ya bi ta wannan hanyar.
Ya wuce kawai.
Ya wuce kawai, kare magana.
Iyaka na.
Ta ce, ukhruj alaihinna. Jama'a kun ji Qur'ani. Labari ne Alqur'ani. Ka fito ka bi ta kansu. Yusuf ko ya fito, yau bai sai ya saba ba, shi bawanta ne. Duk da abin da ya faru nan, bai taɓa saba mata umarninta ba. Ya ko fito, ya wuce da kwalliyarsa. Ya zo ya wuce, falamma ra'ainahu, lokacin da matan da aka gayyata suka ga Annabi Yusufu wucewa kawai, wa qatta'na aidi, aka bar lahu, sai suka girmama shi, girmama wanda ba taɓa yi wa ɗan adam ba. Kullu sai suka ce, wa qatta'na aydiyahunna, sai suka yanke hannayensu, maimakon su yanke apple ko ayaba ko dai wani abun da ake yankawa. Jama'ar musulmi, maimakon shi za ka yanka, ka zo kana yanka yatsarka. To kuma ku lura, ba ka ji ciwon yankan ba. Ai ba ƙaramin abu ba ne a gaban ka ba, kai ma. Kai ma ka shiga jibar jarabta. Suna yanke hannayen nan, wa qulna hasha lillahi, suka ce subhanallahi, shi ne hasha lillahi, sarki ya tabbata da Allah. Ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne. In haza, wannan ba kowa ba ne daga cikin ɗan adam illa malakun, face mala'ika ne. A mala'ikan ba karimun, irin manya masu daraja. Jama'a, lokaci ɗaya suka gaishe. Ita kuma shekara na take tare da shi. Tun tana wanke mishi kashi. Jama'a, ga ta yanzu har Allah ya ce balaga na ashuddahu, balaga ashuddahu. Ya isa ƙarfin shekarunsa. Duk tana tare da shi. Su ko yau ne kawai aka tara su, aka ce Yusuf ya fito ta gaban su. Gashi sun yanke hannayensu, jini na zuba. Shine wa qatta'na aydiyakunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ka an sami gaban nan tukunna.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Yace ta ce masa.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Bayan Yusuf ya ce, ta ce musu, to ku aje wuƙaƙen nan. Kowa ya duba hannunsa, kuma sannan ne suka ga wasu yanke hannunsu ga jini. Shi ma wannan kalmar da na faɗa kar ka tambaye ni aya. Lisanul hali ma zuwa sai ya karanta mana. Ku duba hannayenku.
Sun ce wai shine dalilin wannan.
A'a. To Annabi Adamu yana da shi, ya yanka ne shi? A'a. Wannan ya gini maluma suke aya ake kiransa Hausawa suke turan gini. Annabi Adamu ma yana da shi. Ɗansa na farko yana da shi. Kaga su tsakaninsu da Annabi Yusuf yaya? Wai yankan ba dai ba wasu sun ce wa shine dalilin yankan tsara ragan hannun nan, a'a. Wannan da ba yana nan. Yawa sun dai raunata hannayensu. Eh, ƙwarai da gaske. Ga shi ai wa'anda aka yi kafin Yusuf duk suna da shi. Yawwa. To don haka bayan wannan abu ya auku, jama'a sai ta ce to fa zalikunna allazi lumtunnani fi.
Wannan da kuka gani kuka yanke hannunku, ba ku san ma kuna yanke hannunku ba, shi ne fa wanda kuka zarge ni da shi. Yaya inda ku kuke tare da shi? Ita ma ta samu filin bayani yanzu. Lumtunani fi. Eh, ƙwarai da gaske. Fa zalikunna allazi lumtunani fi. To bari in gaya muku gaskiya, yau ranar wanka ba a ɓoye ni ji ba, ba a ɓoye cibi. Wala qad rawattuhu an nafsi, ni ne na tilasta shi, na cigo masa, na ce sai yayi zina da shi, shi kuma yana gudu. Ni ne. Me kuka ce? Fasta'asam, shi ya kare kansa. Yaki nai nai yaki. Har ma na ce masa wala illam yaf'al ma amuruhu. Matan fa take ba labari, Yusuf kan ya wuce abunsa. Har ma na ce masa wala illam yaf'al ma amuruhu, lalle in bai aikata abun da na umurce shi ba, la yusjanan, da sai an tashi a kurkuku. Ka ji abin da ta faɗa wa mijinta ko? Illa an yusjana, lalle sai an na masa sanadin da za a tashi a kurkuku. Wala yakunan min as-sagirina, kuma sai ya kasance daga cikin kaskantattu. Duk darajar da yake da ita a yanzu, to zai koma kaskantacce in bai yi zina da ni ba, in ji mata take gaya muku. Ko ba wanda ta ba da amsa, don da sun ba da amsa da Allah ya faɗa. Suka yi tir, babu amsa mana. Suka ce ga abin da ya faru. Jama'a kun ji, wala yakunan min as-sagirin. To jama'a, sai mu dakata a nan, da ba ƙarfi na fi a nan. Abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ya Ubangijinmu, muna roƙo, muna nanatawa albarka wannan Alƙur'ani mai girma. Allah ka zauna da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka zauna da wannan ƙasa tamu lafiya. Mahukuntan da Allah ya naɗa mana, tun daga shugabannin ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa masu ƙananan mukamai, Allah taimake su su ci galaba kan wannan al'amari. Allah Ubangiji ya samu zauna lafiya. Allah ya samu zauna lafiya. Allah ya ba su iko kuma su mana adalci. Allah ya ba su iko su mana adalci. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.